Sai tambaya ta ƙarshe game da waɗanda saboda tsananin zafin rana da muke fama da shi a irin jihohinmu na Sokoto ya sa bai iya azumi. Wani yakan suma, wani yakan shiga yanayi na rashin lafiyoyi su taso, hawan jini ya taso, menene su tattaso rashin lafiyoyi. Shin malam, menene hukuncin yin azumi irin waɗannan mutanen? To babu shakka dai bara an yi ta bayanai akan irin wannan ko? Kuma ko bana ya kamata malamai su yawaita bayani akan irin wannan. Ba lalle ba ne mutum ya tsufa ko yana da wata rashin lafiya a ce sai ya yi azumi, musamman cikin irin wannan yanayin namu wanda akwai tsananin zafi. Sa'an nan da duk aka wayi gari zafin ƙaruwa yake yi ko? Kun ga ran 11 ga watan azumi zafin zai koma irin na bara, kuma za a ci gaba da tafiya da shi haka. To a bisa irin wannan ƙa'idar, kun ga zafi ya yi yawa bara, an kai ta mutuwa ko? Aka samu annoba, ana ta yawan mace-mace. To Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora ma rayuwa wani abu na shari'a ba sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inna hadha ad-din yusrun. Wannan addini sauƙi ke gare shi. Allah bai ɗora ma rai face abin da take iyawa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu irin wannan yanayin. A hali na tafiya, Annabi ya aji azumi. Wasu suka ji cewa kai, muna da ƙarfin imanin da mu dai ba za mu aji ba. Ai shi Annabi da ya aji an yafe mishi duk laifin da ya aikata da wanda zai aikata. Ina mu ina cewa mu tsaya mu biya ta Annabi, ai mu yi abin da ya wuce na Annabi ma. Da haka zuciyarsu ta ba su wannan shawarar, sai suka ɗauki tafiya azumi. Zuwa an jima sai Annabi ya ga wasu mutane ana ce musu fita, ga su kwakwance ba su iya tashi, wasunsu da sun sasso mai fita ake ana yayyafa ruwa. Annabi ya ce waɗancan fa? Aka ce masu azumi ne. Ya ce ba azumi ba ne suke. Ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Ya ce waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah. Shi a gurin Annabi idan kai irin wannan azumin ba azumi ne kai ba, ka saba ma Allah. Don haka ka yi ni da yunwar banza, ka jefa kanka cikin halaka ko? Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ayar ana amfani da umumin lafazinta, ba mutulaki na sababin saukarta ba. Don haka a irin wannan yanayin na zafi wanda ciwo ke iya tashi, duk wanda ya ji zai halaka idan ya yi azumi ya ɗauki ruwa ya sha. Shari'ar musulunci shari'a ce mai sauƙi. Wasu al'ummomi shari'a su mai wahala ce. Mu kuma tamu aka kawo mana manzon rahama, manzo mai tausayi, lil mu'minina ra'ufur rahim. Aka kawo mana wannan manzon, sai shari'ar mu ta kasance mai sauƙi kamar yadda manzon mu yake. Aka sauƙaƙa muna. Banu Isra'il, idan kai fitsari ya taɓi jikinka, sai ka samu tsingaro ka yi ta karkare wurin sai jini ya fito. Idan tufafi ne, sai ka yanke daidai inda fitsarin ya fito, sa'an nan ka yi da shi. Ga nauyi nan mai yawa cikin shari'a su ko? To sai annabin mu ya muna roƙo, rabbana la taj'al lana binnan la tahmilna ma la taqata lana bi, cewa kada ka dora mana abin da ba mu iyawa, wa'fu anna, ka yi rangwame gare mu, waghfir lana, ka gafarta muna, warhamna, kai muna rahama. Kun ga Annabi ya roƙa muna ko? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa. Annabi na cewa kada ka ɗora muna ma la taqata lana bi, mala'iku suna faɗin amin. Wa'fu anna, mala'iku su ce amin. Waghfir lana, mala'iku su ce amin. Warhamna, mala'iku su ce amin. Shi kuma Allah ya ce na karɓa. An fahimci wannan? Sannan rabbana la tahmil alaina isran ko kama hamaltahu alal lazina min qablina. Haka mu wannan al'ummar Addinin mu sauƙi ke gare shi. Mace mai ciki wadda take iya wahala, abinda ke cikin cikin ta ya wahala, an ba ta dama ta sha. Wa alal lazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina, a ciyar da miskini kuro. An gane, muna da hadisi a Sahihul Bukhari daga Abdullahi bin Abbas. Shanda wannan ayar ta game har kowa har kowa, ko kai ka ji kawai azumi ya buge ka, kana iya ka sha ruwa. Daga nan sai aka shafe sauran jama'a, sai aka bar tsofaffi da sauran masu rauni, waɗanda irin masu ciki da masu shayarwa, waɗanda idan sun yi azumi, azumin yakan zama musu sababiyya ta wahala, wasu hasu suma, wasu hasu shiga cikin wani yanayi. To a irin wannan yanayin aka yi musu wannan rangwamen. An fahimci wannan? Sai aka yi musu rangwame su aji azumi, sa'an nan su ciyar. To a irin wannan, duka masu irin wannan matsalar su aje su ciyar. Wanda yake zai wahala ya nakasa, ya samu matsala, ya aje ya ciyar. Daga cikin tsofaffi da marasa lafiyoyi waɗanda rashin lafiyoyinsu ba sa iya ranka azumin bayan sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.